Mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za ni sadu da kai? Ya Rabbi, kai faraji gun sahibul asari, ya wanda Allah ya aje don ya kwanci mari, dukkan waliyai na ta shauƙinka ya nagari, sarkin zukata, sannu ya ɗan Hassan Askari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Birnin aminci wanda Allah ya ma ƙadari, ya wanda kai ne Rabbana ya yi wa alƙawari, zai ba shi mulkin duniya don ya mulki gari. Ɗan Fatima Zahra, ya sahibal asiri. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ranar ilahu fito domin ki haska gari. Rashin ganin Mahadi na zama cikin garari.
Kuma haba na Allah. Malam, wasu gaugawa ne da ku, ya kamata ku jira ba mu, ai ba a fara ba, akwai ɗan sauran 'yan mintoci da muke badawa, ko muƙaddima ba a yi ba. Suna da gaugawa sosai.
Mahdiyu ɗan narji su ne mai yawan ƙadari, zai ‘yanta dukkan muminai ba su ba haɗari, ya mai yawan.
Malam, da Allah ka jira mu, ba a fara program ɗin nan ba, ba a soma ba, ka ba mu lokaci.
Ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya wanda ya faku bai da bai.
Malam Mujahid Gombe, barka da dare. Ibrahim Ali Umaru, Abu Haidar, barka da dare. Bara'u Lawan, Sani Nasiru, Sheikh Royal, barkan ku da halartowa, barka da dare.
Mai kau da albatari, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya ma dawaki gwani na 'ya'yan gidan bashari, ajiyar ilahu da an ka ɓoye cikin dari, mataimaka na yi 13 ne da ɗari, yana gani na ban gani na ina nazari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Kai lamuni in ganka Gidan bashari.
Anas Abdullahi.
Ai an ga sawu ne a samar can a gari, maula ya ban madadinka don kadda in yi bari. Algaibatul kubra fitinanta sun fi ɗari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Na san idan na ganka ɗan Kwanni na ci gari. Ga 'yan baranda suna ta haushi kama da kare, wasu sun yi maja su da ɗan da sun yi ɓari. Ni ba ni maja walla sai dai a sani mari. Ya mai yawan ilimi.
Ina godiya, Malam Mujahid Gombe.
Masana, Kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? A cikin birane duk ina ne ka zaɓi gari? A Madina ko Makka ko kuma a Dabbari? A Najafa a can zan sauka ko Karbala gari, ko Kazimiya ko a Samar zan nazari. Ya mai yawan ilimi.
Barka, Muhammad Laminu
masana, kuka nake.
Al-Husaini, Sanu Sharif.
Sadu da kai. Imam Baki a zane ko askari gari. Mashahada garin kakanka zai bani albishiri, ko can garin Kashana zan sani albishiri, ko Fatima babar ku ce za ta kai ni gari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 25 ga watan 1, miladiya 2026. Muka haɗe zama na 87 a jerin majalis ɗinmu na tambaya da ansa. Ya ‘yan uwana masu mutunci, wannan fili ne na musamman da muka keɓe domin mu yo kusa ga masu saurarenmu, domin idan akwai wani shubaha ko tambaya wadda ta shafi aƙida ko mazhabanmu ko siyasa da abin da ya kama da wannan, mu ansa abin da muka iya ansawa, ko mu warware shubahan da muka iya warwarewa, ko mu saurari naƙadi daga wanda zai muna naƙadi, ko yin muhawara da wanda ya shirya mu yi muhawara da mu akan wani mauƙifi namu, ko neman ƙarin bayani daga wani abu da muka gai wala Allah bai gane ba. Saboda haka wannan maudu'i ne buɗaɗɗe wanda muke tattauna duk wani abin da ke da sila da addinin Musulunci. Ba ma sha makance maudu'in ɗin da cewa yau ana tattaunawa kan abu kaza ne. A maudu'i ne buɗaɗɗe. Saboda haka kamin mu fara wannan shiri mai tarin hadari, kullum nake tunatar da kaina da ƴan uwana faɗa Asadullahi al-Ghalib Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi, da ke cewa ga haƙƙin wani da zai masa tambaya, ya ce masa: "Sal tafaqquhan wala tas'al ta'annutan." Yace ma wanda zai mai tambayan nan, ka yi tambaya dan ka sani, kada ka yi tambaya dan ta'annuti. Yake cewa jahilin da ke yin tambaya dan ya gane ya yi kama da malami, malamin da ke tambaya dan ta'annuti ya yi kama da jahili. Allah ya kare mu da sifantuwa da sifofin jahilai a fagen tambaya da ansa da waninsa. Mafahimin ɗin wannan magana na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam yana nuna mana cewa a fagen tambaya, daga irin nau'in tambayanka, jahili yana iya yin kama da malami. Daga irin nau'in tambaya, malami yana iya siffantuwa da siffan jahili. Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi ke cewa yana daga alaman jahili ansa tambaya kamin a nusa, kamin ya fahimci menene ake tambayansa. Kuma alama ne na jahili bijire ma ansa kamin a nusan da shi abin da ake so a nusan da shi. Duk wayannan yana nuna mana cewa wannan majalis yana da haɗari. Malami yana iya kama da jahili, haka jahili yana iya kama da malami daga irin nau'in tambayansa. ‘Yan uwana, mu yi tambayan abin da zai amfane mu, gar ka yi tambayar abin da ko da ka jahilce shi bai cutar da kai komi, in ma ka san shi bai amfana maka komi. Kar ka jarraba ni, ba na zo ne don a jarraba ni ba, ba ina jin na isa ba ne. A'a, na zauna ne in sauke wani nauyi nawa Tana iya yiwuwa wani daga cikin marayun iyalan gidan annabta yana da wata tambaya ko yana da wata shubha, takan yi na sani ko na iya rawar wannan shubhan. Don haka na zauna, ba na zauna ba ne akan cewa a tambayin duk abin da aka dama zan iya ba da ansa, ba haka ba ne. Akwai ababu wanda in tambayin ya zo min, tana iya yiwuwa ban santa ba kwata-kwata, ko na manta ta, ko na samu ishtibahi akan ansa akan wannan tambaya, sai mu jinkirta ta har zuwa wani lokaci, domin ba shiri ba ne irin na kar a bari ta kwana. Da nan wani ya haddabe mu da kira, ya kamata mu dan san cewa akwai muƙaddiman da ake rigayi kamin a buɗe layi. To saboda haka dai na dakatar da shi, amma in Allah ya yarda za mu sake buɗe layi. Kuma ga Shehu Royal nan, ga kuma Malam Sirajo Doro, dukkaninsu sun halarto. To saboda haka insha Allah za mu ji mai kira ɗin. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To. Salamu alaikum. To malam, ni bana jin ka. Salamu alaikum. To kaga da kwaramnin kiran da ya ta yi duka ga ta zo inda ta tsaya. Saboda haka yanzu dai insha Allah ‘yan uwana, layin ya gama samuwa in Allah ya yarda. Saboda haka kamar yadda aka saba, ga layin nan, ga lamba ɗin nan Sheikh Royal ya aje muna, kuma ana yin kira ne ta manhaja ɗin WhatsApp. Ga nan mai alaman ƙari. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Kan kallon, barka da haka.
Eh, barka ka dai malam.
An wuni lafiya ne?
Ah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am.
Kana da Muhammad Lamin Al-Husaini.
Malam Muhammad Laminu Al-Husaini, barka da dare. Daga ina?
Yawa, barka. Daga Kano Wudil.
Kano Wudil. To, akwai tambaya ne?
Tambaya ta Eh, tambaya ta guda biyu ce haka.
To, Allah ya sa na sani.
Malam.
Muna ji.
Yawa, tambaya ta ta farko ita ce cewa akwai wani mawaƙi yana cewa Ibn Musayyib ya kawo a wata ruwaya ta cewa inda Sani ya ce shi ya kai sai da Fatimatu Zahra salamullahi alaiha daga darasa.
Ibn wa?
To Ibn Musayyib, Ibn Musayyib.
Eh.
To ni kuma na ɗan yi bincike haka a wannan, inda ni ba malami ba ne, a DV chat. Sai shi DV chat, ya DV chat ɗin yake cewa kamar a mazhaba na sunna ba wani sahihin ruwaya ko wani inganci da cewa Umar bin Khattab ya kai sai da Fatima Zahra salamullahi alaiha.
Ka zo da ishkali. Shin abinda kake magana, ka ce wani mawaƙi ya ce Ibn Musayyib ya ce Umar, kamar ka ce ka amfani da kalmar Sani, ko ba ka ce ba?
Na'am. Eh, shine a ni Umar kenan, Umar bin Khattab.
Eh, to sai ka yi menene, ka ce ka ta ina?
Sai na yi bincike a DV chat, wani application ne haka. DVD chat. Yana tambaye cewa wai Ibn Musayyib kaza shi ya rawaito cewa Umar bin Khattab ya kai sai na Fatima Zahra ne, ya ce amma mazhabar sunna ne babu kamar babu wannan maganar. Shi kuma mawaƙin kaga Ibn Musayyib ɗin nan kamar a mazhabar sunna yake.
To, ni ma dai ban tsayu da magana da kake magana ta riwa Ibn Musayyib ba, amma maganganu akan an hari Fatima Zahra salamu alaiha suna nan birji a cikin littafin Ahli Sunna. Sannan wayannan manhajoji ba manhajoji ne ba wanda ake bahasul ilmi akan su wanda yake madogara. Sannan su wayannan abubuwa, in ka lura, janibin Ahli Sunna ya fi ƙarfi. Ko lokacin da Maktaba Shamila ta fito, asali ta Ahli Sunna ce. Daga baya Shi'a suka ƙara nasu littafai a ciki. Saboda haka irin wayannan ababuwan, duk sanda kake musu tambaya, suna baka ansa ne a janibin shi Ahli Sunna, saboda su ne jamhur, su ne majority. Amma wannan maganan ba wai ina nan ne mabiɗatta, ina za ka mazanni ɗinta ba nan ba ne. Ana neman irin waɗannan dalilai ne a cikin turas ɗin, littattafani na turas na Ahli Sunna, ga sunan birjik. Sai ka je ka nemi wasu karatuka da muka yi a kai da yawan su wanda suka kawo maganganun. Bari maganan mawaki.
Eh, wannan gaskiya.
Na'am, to sai mai tambayan ka na biyu.
Yawwa, tambaya ta biyu kuma akwai Sheikh Badalla Nasiru Kabara. Na ji wani wa'azinsa da yake cewa Muhammad bin Abubakar shi ya kashe Usman bin Affan. To kuma nake ganin cewa ai kamar Muhammad bin Abubakar a mu cewa mumini ne kuma ɗan shi'ar Imam Ali ne. Kamar lokacin kuma da aka zo za a hari gidan Halifa Usman, Imam Ali ya tura shi da Imam Hassan. To wannan shine ɗaure mun kai da zai gidan.
Ƙarya ne maganan cewa Imamu Ali alayhi salam ya iza Imamu Hassan al-Mujtaba alayhi salam da Imam Sukari Imam Hussein, ƙarya ne. Magana ne da ahli sunna suka kirkire ta domin su samo ma Umar wani matsayi da nuna cewa ya samu wani kariya daga imamai masumai. Ƙarya ne. Ali bai da hannu wajen kashe. Me kace?
Khalifa Usman na
Khalifa Usman nake maka magana, ba shine aka tsare a gidansa ba ake maganan Imamu Ali ya iza Hassan da Husaini su bashi kariya salamullahi alaihima? Nace maka Nace maka ka sauraran malam, bare rigima.
Muhammad bin Abubakar.
Nace maka wannan maganan na an tura wasu su kare shi ƙarya ne. Imamu Ali bai da hannu wajen kashe Usmanu, amma kuma ya koma almuhayid dan baruwana. Saboda haka wannan magana din dan a ba Usmanu daman a nuna cewa yana da wani kadari gun Imamu Ali da wayannan ma'asumai da har ya iza Hassan da Husaini, ai darajar su ta wuce su zo su yi gadin wannan kare din, ta wuce. Saboda haka magana ne na bogi daga janibin ahli sunna. Sannan maganan Muhammad bin Abi Bakar ya kashe, yana cikin su kashe Usmanu da gaske ne, suna waɗanda suka kama shi suka danne, ba shi ɗaya ne ba, akwai su daban-daban waɗanda suke da hannu kai tsaye wajen yanke shi, amma Muhammad bin Abi Bakar yana da hannu a ciki. Wannan ne yasa lokacin da Amr bin al-Asi ya rabauta a da shi a Misira, da sun ka kashe shi, sai suka nemo gawan jaki suka fasa, suka sa wannan sahabin Muhammad bin Abi Bakar radiyallahu anhu, suka kona shi da wuta saboda fansa ga ya kashe Usman. Ba ƙarya ba ne, haka abin ya faru.
Eh, amma shi ma yana daga cikin shi'ar Imam Ali.
Ai mun gama zancen, shi'an Ali ne malam. Wannan ai ma'aruf malam, shi'an Ali ne.
Okay, ta Allah ya saka.
Na gode sosai malam. To insha Allah. Mun gode. Na'am. Ƙofofin layin yana buɗe insha Allah, ‘yan uwa masu kira, kamar yadda aka saba, in Allah ya yarda, muna nan tare da ku har ya zuwa ƙarfe 10 da minti 30 insha Allah. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Na malam, fatan alkhairi a wajen ka.
Alhamdulillah, wa ke magana?
Kana
Ba ma jin ka. Ba ma jin ka, ko mu ɗau wani?
Na'am malam, nace kana magana da Yahudi daga Zaria.
Eh, Waziri.
Eh, daga Zaria.
Daga Zaria. To.
Na'am, insha Allah.
To, muna akwai tambaya ne?
Malam, ina da tambaya guda ɗaya. Yawa malam, akan maganan zakka. Kamar idan ka ci bashi haka ka yi noma. Idan ka yi noma sai zamo ka ci bashi akan zaka ba da buhu 20. Kuka yi noman sai ka buhu 25 haka. Buhu 20 dai. Ne kamar a wani karatun ku ko karatun ka ne ko wani jin ana cewa da wannan bashi don za a cire zakka.
A'a, ka dai faɗi kowa ko ka ji shi.
Gaskiya na dai manta ko a wani karatu.
To.
Da haka.
To yanzu me kake so ka sani?
Ina so in sani, sai an cire, sai an fitar da bashin ne sannan za a cire zakkan, kuma a cikin wannan wanda ka noma ka fitar da ka biya bashin sai ka cire miki zakkan shi.
Mina na kan noma tukuna?
Masara.
Ba ta da zakka malam.
Na'am.
Eh, da masara da hatsi da dawa Duk wa'insu kayan noma waɗanda ba wannan ƙwara huɗu ba, ba su da zakka, ƙiyasi ne. In ka da abin kai sadaka kawai, amma ba da unwanin zakka ba. In ka fidda zakka a bisa ƙiyasi ne, su waɗannan ababuwan ba su da zakka.
Kamar da dawa da masara da wake?
Duk waɗannan ba su da zakka.
Na'am, to malam, muna godiya.
Ka gane ko ba gane ba?
Na fahimta.
Aha, abin da yake da zakka a cikin kayan noma shine dabino, ka gane? Su ne dabino, abin nan, zabib da alkama. Wayannan ababuwa ƙwara huɗu su suke da zakka idan abin da ka noma ya tasamma kilogram 700. Amma duk irin kayan nomanmu nan, irin waken suya, wake na gari wannan, irin masara, dawa, gero, duk wayannan abubuwa malam ba su da zakka. Abin da gare su sadaka, in za kai sadaka, amma dai ba da unwanin zakka ba. Ina fata malam ya fahimce ni. To baka tare da mu ma. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikas salam. Na'am.
Barka da wannan lokaci, malam.
Ya barka ka dai.
Fata an wuni lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙarin ku?
Muna nan muna iya abin da muka iya yi, na'am. Wa ke magana?
Abbas Shitu daga jihar Kaduna, unguwar Noma.
Abbas Shitu.
Na'am.
Daga Kaduna?
Eh.
Okay.
Najeriya, unguwar Noma, Nigeria.
Allah ya kyauta. Na'am, akwai tambaya ne?
To, insha Allah. Malam, eh, akwai tambaya, malam.
Na'am.
Tambaya ta nan shine wannan ayan da Allah ya faɗe ta cikin suratul Tauba. Wanda bismillahir rahmanir rahim. Yake cewa aj'altum siqayatal hajji wa imaratal masjidil harami kaman amana billahi
wal yawmil akhir.
Har ila akhiril Ila akhiril aya.
aya.
To shi ne nake son a ɗan warware min, shin wannan ayan wani na ji na faɗi ta sauka a kansa Abubakar ne da su wane ne, shi ne ke son in ji takaitaccen bayani akan fassarar Ahlul Bait alaihi salatu wassalam.
A'a, wannan aya ba ta magana akan Abubakar. Magana ce ake yi ta 'yan gidan girma, shine Abbas da Imamu Ali alaihi salam. Su ɓangaren su Abbas su ne waɗanda ke shayar da alhazai da rijiya ta gidansu ta Banin Hashim, da rijiyar Zamzam.
Na'am.
To wannan mafkhara ɗin yayi da Imamu Ali alaihi salam, yayi ma Imamu Ali alaihi salam alfakhari da shi da ɓangaren da ke shayar da alhazai. Shine Allah ya ce masa, a'a, yanzu za ku saka shayar da alhazai ruwa ɗaya da Imamu Ali da yake da imani fiɗiri? Ba ɗaya ba ne. Wannan ayan sai ta nuna ma Abbas ya kansa ya daina rawa, Imamu Ali ya fi shi kima da daraja a wajen Allah.
Na'am.
Sai me?
Yawa, sannan malam sai magana ta tambaya ne wata mata ta ce a yi maka.
Allah ya sa na sani.
Akan, yawa, akan wannan jinin abin nan nifasi haka. Da suke cewa mace ne ta haihu haka, wai nawa ne ƙarancin kwanakin jinin nifasi, kuma nawa ne adadin yawancinsa aka sa?
Jinin biki da jinin haida ba sa yin ƙasa ga kwana 3. Sannan jinin biki da jinin haida ba sa wuce kwana 10.
Na'am.
Sannan idan mace ta yi abin da kira aihuwan musa, ta aihu da ba jinin dama, shikenan za ta yi sallanta, ba maganan wani abu. Amma idan jinin ya zo, matsakaicin shi shine kwana 3.
Na'am.
Na haida ne koko na biki, in ya zarce Ya kai kwana 10, to duk abin da ya haura ma kwana 10 ko bai tsinke ba ya zan na rashin lahiya. Za ta yi sallah, ta nemi hukuncin yadda za ta dinga yin sallolinta, sai ta san wannan jinin istihadanta matsakaiciya ce ko sassauƙa ce ko matsakaiciya ko mai tsanani, sai ta san hukunce hukuncen da za ta bi akan wannan. Amma kolin jinin biki da jinin haida kwana 10 ne, kankantan shi kwana 3 ne.
Na'am. Na'am malam.
To, mun gode.
Na yi mantuwa da ba mu tsine wa makiya Allah ba.
To, kana da dama a farfajiyan ce wannan, bismillah. Hayyakallah.
Allah ya tsine wa Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila.
Su ƙara tabbata ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Baiti. Sannu da ƙoƙari Rafidi, jazakumullahu khairan.
Ilahi aje.
Tayyib, insha Allah.
Ina godiya.
To, ma gode sosai. To, za mu ɗauki wani insha Allah. Insha Allah. To, fi amanillah. Na'am. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na'am, wa ke magana?
Barka da haka, kana magana da Umar Basiru a Rashidi Kano.
Muhammad Basiru?
Umar Basiru a Rashidi Kano.
Umar Basir. Ar-Rafidi Kano. Na'am. Akwai tambaya ne? Sautin ka baya fita sosai, Malam Umar.
Na'am. Ana ji yanzu?
Eh, in ka yi magana za mu gane muna jin ka.
Yawwa. Muna jaddada mubaya'a mu ga Annabi da iyalansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Baiti.
Kuma ga Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'ana wabila. Hayyakallah.
Sheikh, tambaya ta guda biyu ce. Na farko shine karatun da kuka hatama shi na suratul Nur.
Ban hatama ba, nake dai gayi, nake nan ga karatun, zama 10 aka yi.
Na'am.
Ba a ƙare ba.
Ina nufin akan kadiyar la'ani.
Li'ani, na'am, to.
Tambaya ta shine, shin idan ya kasance bayan ma'aurata sun yi la'ani haka, to sai ya zamana bayan ya afkun, sai ya zamana ko bayan gajeren lokaci ko kuma bayan lokaci mai tsayi, sai ɗaya daga cikinsu ya karyata kanshi haka da kanshi, ya gwada, ya nuna cewa shi ya yi wannan kasafin bayan sun yi wancan la'ani kenan. To shin hukuncin shi yana nan, aurensa ya rabu abadan ko?
Har abada malam, wannan rantsatseniyan da la'anan da aka yi ta raba auren malam. Da zaran aka yi wannan li'ani, magana ya ƙarasa, babu wani gyara da za a komo na yin wannan auren wai ya ɗore, babu shi, magana ya ƙarasa. Za a iya yi ne ya ƙaryata kai ne kamin a yi li'ani, amma da zaran ya yi wa'annan rantsuwa, Allah ba wasa ba ne. Baka ji irin nau'in rantsuwan da Allah ya ce a yi ba? Duk kuma a yi shi ya zan wasa, ka dawo ka ce ba wasa ake, sai armen ya koma? A'a malam.
Na'am, insha Allah.
To, sai me?
Sai tambaya ta biyu shine, shin akwai illa da take samun yaro in aka haife shi, ya zamana an haife shi ba rai, sai ya zamana ba a sa mai suna ba, ko kuma akwai illa a tattare da shi ko kuma mahaifin shi haka?
Hadda ɓari aka yi, ko ɓari ne ana son a yi mai suna, ko ɓari aka yi, to ana son a yi mishi suna, a bashi suna, ba kawai a bashi a ce a ɓari ne aka yi, an yi min ɓarin ɗa, ko wance ta yi ɓarin ɗa, shikenan a bashi suna, sai a ce an yi ɓarin cikin wane, haka ake yi. Ba sai an yanka rago ba. To, insha Allah. Mun gode.
Na Facebook kuma suna kira da wata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, akramakallahu.
Ma wa ke magana?
Barka da dare.
Barka ka dai, wa ke magana?
Kana magana da Salihu Muhammad ne daga Gumel.
Malam Salihu Muhammad Gumel, akwai tambaya ne?
Eh, abokina ne zai ma tambaya, shi ne na ba na kira ka gani zan ba shi.
To, ina Allah ya sa na san, na'am.
Assalamu alaikum. Gafata malam.
Eh, ana lafiya.
Lafiya kalau, kana magana da Muhammad Lawan daga Gumel.
Malam Muhammad Lawan, barka da dare.
Eh.
Na'am.
Barka dai. Na ji wani bahasin ka da kai akan sirrin Ahlul Baiti.
Na'am, to.
Wani ne yake buzurta Imam haka tambaya, kana dai magana wani ruwa ƙasa ta wanda aka suke mabiya Ahlul Baiti da ƙasa ta mukalif. Ka gane ko?
Na gane, sai dai tsohon karatu ne da na yi wanda ya haura mu shekara 5 in ban yi kuskure ba.
Eh, to ai shubuha ce wani ya tada a ciki, ina zan tambaye.
To, Ka wannan me?
Sai ya ce to idan ku haka ne, to ai wannan magana ta yi kama da hadisin mukalif wanda suke cewa wani hadisin na da yake cewa inna ahadukum la ya'malu bi amali ahli aljanna.
Ba la ba la ya'malu.
Yawwa, wannan dole la ya'malu bi ahli aljannati fa yasbu alayhi kutubu fa ya'malu ahli an-nar fa yadkhulaha. Aw ya'malu bi amali aljanna fa yasbu alayhi kutubu fa ya'malu bi amali fa yadkhulaha.
Sannu sannu malam.
Yawwa, eh.
To.
Sai ce wai kamar suna kama mutacce ne.
Babu wani abin da ya haɗa wancan riwaya da ta rufe rayuwan kowa akan kaddara.
Na'am.
Ai kai da ka zaka nan duniya an baka daman ka zama ka karɓi wulaya, ka ki karɓar wulaya. Asarar daga rashin karɓar wulaya ne. Domin yadda ya saba ma Allah haka ɗan shi amma ya saba ma Allah, ko ba haka an kai ba?
Eh, haka ne.
Yadda ya yi ɗa'ar Allah haka ɗan shi'ar ya yi ɗa'ar Allah, missa ɗaya ya tsira ɗaya halaka.
Eh, haka.
Wulaya ce.
Na'am.
Yalla ka gane magana?
Eh, na gane, na gane.
Wannan ya tsira ne dan wulaya, wannan ya halaka ne dan ya ƙi karɓan wulaya. Ko yana da wannan mummunan ƙasar da ya karɓi wulaya, ai ɗan shi amma yana da ita. Ko ba ka an ka muka ci aka faɗa ba a riwayan?
Eh, haka aka faɗa.
Amma da yake yana da wulaya ba ta yi mai tasiri ba, ba ta cutar da shi ba ranar kiyama. Haka ne ko ba haka ba?
Na'am.
To shi ma wance ne ya inda yana da wulaya, wannan mummunan ƙasan da ruwan ba sa mai tasiri, zai tsira ranar kiyama la mahala.
Okay.
Ka gane?
Bambancin dai wilaya ce.
Wilaya ce, malam.
Na
Kana fahimta na ba?
Eh, na fahimta.
Aha, na ɗayan baka in ƙara maka wani misali. Annabi Adam alaihi salam an ce gada ya ci itanya, ya ci itanya, haka ne bishiya ko bai ci ba?
Eh, ya ci, ya ci.
Allah ya ce ma Iblis ya yi sujuda wa Annabi Adam alaihi salam, bai yi ba, ya halaka ko bai halaka ba?
Eh, ya halaka.
Tambaya a nan, me yasa shaidan ya samu la'ana al'abadiyya, Annabi Adam ya zamo cikin annabawan Allah?
Eh, shi saboda shi shedan ya abun nan yayi maka ya ƙi yin biyayya.
Ya ƙi girman kai.
Ya girman kai.
To haka ne nan duniyan nan, duk wanda ya girman kai ga bin ahlul baitin nubuwa, sallarsa, azuminsa, zakkarsa ba su amfana mai komai ranar kiyama.
Na'am.
Da haka ba su da alaka da waccan riwaya wadda ke magana an bisa kaddara kake tahiya.
Na'am, eh.
Ba ɗaya ba ne.
Eh, can yayi kama da jabar.
An tilasta ka ne, an jabbara ka ne. Shi kuma wannan an baka daman ka karɓi wilaya ka ƙi, shi ya halakar da kai ranar kiyama.
Na'am.
To, sai mi malam.
Godiya nake mana, Allah ya saka da Allah ya saka da
To, ina godiya sosai. To, na gode sosai malam. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To fa. Malam ka makale. Salamu alaikum. Bari mu taimaka maka. Wani ya shigo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Wa alaikum salam.
Wa ke magana?
Sunana Khadija Ismail daga nan Ghana.
To, Hajiya Khadija Ismail Ghana.
Ina gaisu da malam.
To, ni ma haka ina gaida ki, Hajiya Khadija. Na'am.
Malam, ina da tambaya ne guda ɗaya zuwa biyu.
To, Allah ya sa na sani.
Malam, kaman sallolin da ake yi a cikin wannan wata. To malam, zan iya in bi mijina sallan daren nan da ake yi?
A'a. Ba a jam'in sallan nafila, Hajiya. Ba a jam'i na sallan nafila. Sallan nafila kowa yana yi ne da karatun kai ne. Ba a jam'in nafila.
Yanzu kenan. Okay. To malam, abu na biyu kuma shine bayan idan mun sha ruwa mun kai azumin ba, sai muka zo za mu yi sallah, idan na bi shi sallah zan iya yin karatu na zan yi ko kuma wanda ya ja mu shine?
Hajiya, a duk lokacin da kike bin sallah wadda ake bayyana karatu, liman shi yake yin karatu a bayyane, wanda yake mamu baya yin karatunsa. Wannan ji da kike yi ya isan miki daga karantawa. Abinda an naki karanta naki fatihanki da abin da ya kawo duk waɗannan ababuwa da liman yake yi. Sanda aka zo wajen asirtawa sannan wazifanki take zuwa. Kun gane ko ba ku gane ba? Amma sadda ake ɗaga sauti ake ɗan liman yake ai bayyanawa ake yi. To wannan ji da kike yi ai ke ma kina ga bi ne kalbiyan. Haka ne ko ba haka ba? To ya isa.
Haka.
Tunda Allah shi cewa yi idan an karanta fa iza qara'tu alquran fastami'u lahu wa ansitu. To in ya zan wanga na yi wanga na yi, an saba ma umarnin Allah.
Haka ne.
Kin bai ji magana?
Na fahimta.
Da haka kenan sadda wani ke karatu kai sai ka saurara, wannan saurarin umarnin Allah ne.
Ok, na fahimta.
To shikenan, na san nan ne shubhanki yake ko?
Eh, nan ne.
Eh, kina ga kamar wannan yana yi ke a ce ba ki, to ina mafita? Yin shirun umarnin Allah ne ki bi, kuma kina jin sautin magana ya karasa.
Na fahimta.
To shikenan, insha Allah. A gaida Ghana.
Ƙara malam lafiya.
Ina godiya sosai, Hajiya Khadija. To fi amanillah.
Yo.
Tayyib. Na'am. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana?
Mustapha Abdullahi daga jihar Kaduna.
Malam Mustapha Abdullahi, Kaduna.
Na'am.
To akwai tambaya ne? Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari, akwai tambaya.
Nawa, ina saurare.
Eh, tambaya ta za su kai huɗu ma ko biyar.
Allah ya sa masu amfanin mu ne.
Na'am. Tambaya ta farko, akwai wani malami da na ji yana karatu yake magana akan sallar asuba. Yake cewa ai Aisha ta ce ana yin sallah ne waqtil asfar.
Me waqatul asfar?
Eh, lokacin wai lokacin haka da ya kira shi waqtul asfar, amma kuma akwai hadisin Annabi da yake cewa ana yin sallah ne waqtul asfar. Waqtul isfar yake tunani.
Na'am, ina jin ka.
Shine nake so in ji menene hakikanin magana.
Malam, da ka jefa kanka a cikin shubaha, asuba tana kamawa ne daga sadda alfijir ya keto na haƙiƙa. To daga wannan lokaci lokacinta ne, tana zama waram ko in rana ta hudo. Khalas, ka huta da kanka.
Shikenan.
Khalas.
Na'am, sai tambaya ta biyu.
To ina jin ka.
Akwai wani hadisi na ina ga hadisul qudsi, malamai suna yawan karanta mana. Suna cewa Allah ya ce inni haramtu zulma ala nafsi. Na'am, ana ji?
Ina jin ku, ina jin ku.
Waja'altuhu bainahum muharraman.
Bainakum.
Haka ne ko?
Tai dai, tai dai.
Eh, sai Sai kuma Qur'ani yana ce mana wala taziru waziratun wizra ukhra.
To, menene kake so ka fahimta nan?
Eh, sai in ji wasu suna cewa idan mace ta yi zina ana raba zunubin, za a ba dangin uwa, za a ba dangin uba, to shi ne nake so.
Ka san akwai masu wa'azin turmi waɗanda su suna faɗin abin da ba duk hito cikin bakin su ne. Amma wannan aya da Allah yake cewa wata rayuwa ba ta ɗaukan raihin wata rayuwa, haka nan na. Wannan suna zuwa da shi ne don tsoratarwa, amma duk wanda ya aikata laifi akan kansa ya aikata. Sai in ka ba da taka gudunmuwa, naka taimako akan aikata wannan laifin, sai kai ma ka samu naka kamishi gwargwadon wannan gudunmuwa da ka ba da.
Na'am. Sai tambaya ta uku. Je?
Muna sauraron ka, malam.
Yawa. Ta ce a kaman a karatun boko, muƙamin karatun boko yana farawa irin diploma, digiri, a je masters, a je doctor, a je professor. Ana ji?
Ina jin ka, muna jin ka.
A duniyar Hausa idan aka kira mutum Hujjatul Islam wal Muslimin, shi kamar wani mustawa ne za a iya kwatanta shi da wani?
Mustawa ce ta wanda ya masalan ya ƙare su aƙalla. Kana ji na?
Shikenan.
A to me ya rage? Ka tambaye ni yaushe ya kamata a kira mutum Hujjatul Islam. Aji uku ne, akwai muqaddima, akwai sutuh, akwai bahsul kharij. Daga sanda mutum ya kai sutuh, mustawan shi ta kai wannan gaya din, ana iya tambayan sai ya ba da ansa, ya san wasu abubuwa na hukuncen addinin sa, ya zama Hujjatul Islam.
Sai tambaya ta huɗu, amma tana da alaƙa da siyasa.
Ina jin ka.
Ta ce wane ne Ayatollah Sayyid Sadiq Rouhani, kuma menene alaƙan da ke tsakanin shi da Ayatollah Khomeini? Menene kuma saɓanin da ke tsakanin shi da gwamnatin Iran a yau duniya?
To, Ayatullahi Rouhani, kamar yadda ka faɗa, yana da nashi khilafat da su, duk da ban sani ba yalla bisa kuskure ka faɗo kan sunanai. Amma zan ansa ma iyaye da kai ka tambaya ɗin nan. Na'am, Ayatullahi Rouhani yana da nashi matsala da gwamnatin Iran, wanda har sun taɓa kama shi. Akwai wani bidiyon sa da yake cewa akwai ma lokacin da suke aka aza mai bindiga har so ko nawa ne, ce ana ne ce mai ana buƙatar umarni ne kawai a kashe shi. Ala ayyi halin, har Ayatollah wannan Khu'i ridwanullahi alaihi ya nemi ya koma Iraki da zama. Maganganu ne masu faɗi irin na siyasa kamar yadda ka faɗa. Akwai bidiyo hat ɗin shi inda yake tasarruf, yake faɗin abubuwan da ya haɗu da su. Amma tana iya yiwa yalla ba shi kake buƙatan tambaya ba, amma shi ɗin dai yana da irin wannan matsala ɗin da su.
Na'am, sai ta ƙarshe.
To, Allah ya sa na sani.
Ita ma dai kamar kusan tana da alaƙa da siyasa.
Na'am.
Akwai wata shakhsiya nake tambaya wanda ake kira Hassan Allayari. Eh, shi ne nake so in ɗan ji bayani ko alal aƙalli.
Hassan Allayari, ina ji in bai yi kuskure ba, kamar wanda ya ɗan taɓa yin wasu mahadarori a baya da muhawarori a wasu channel a baya. In dai ba na yi kuskure ba, wanda ke zaune a American ko?
Na'am, shi.
Bayan abin da ya shafi irin waɗansu a can lokacin da ya ɗan yi nashi ɗan tashi ɗin nan, ba ni da wani ma'alumati na game da shi, gaskiyar magana. Ba da cikakken tafsili ɗin ma'alumati ɗin shi, duk da yanzu na daina jin ɗuriyansa, ban sani ba me yake akai yanzu, ban sani ba.
Na'am. Na ce to ko a da ɗin ba shi da wani saɓani da irin maraji'u haka?
Ai saɓani da maraji'u yana kamawa ne daga wa'insu mahangai. Ƙalla ma ne ka samu mutum wanda yake da aƙida da mabda wanda irin hakan ba za ta iya faruwa ba Misali, ni shaksiyan in ka tambaye ni akan irin waɗansu mawaƙi, ina da wasu mawaƙi ɗina wanda suke iya kawo irin wannan. To abin da za ka la'akari da shi ba wai maganan marja'i ake magana ba, me yasa an ka saba da marja'i ne shine muhimmi. Gaskiya ita gaskiya ce, marja'i ta ba dole ta bi marja'iya ba. Shi marja'i ne zai bi gaskiya, in ya bar gaskiya kuma shikenan bai da gaskiya. Yawa, amma abin da ya haɗa shi da wasu maraji'an ban sani ba. Ban sani ba da wani marja'i yake magana yake da saɓani da shi, ala ayyi halin. Kuma shaksiya ce da gaskiyar magana ba wata mashahuri shaksiya ba ce da ta yi wani dogon taka wani rawa sosai wanda yanzu ma kusan na daina jin ɗuriyarsa. Daga bani da wani ma'lumati cikakku game da Hassan Allahyari.
Sai roƙo da nake so in yi, malam.
To.
Ko in ce tunani.
To.
Akan karatun sufaye. Mun ɗan ji shiru.
Wallahi karatun nan ni kaina yana damuna, komi yana nan jahiz. Kawai wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Ni kaina kullum abin yana damuna, yaushe zan zauna, ran da na zauna na yi ɗayan an ƙare. Wancan matsalar da muka samu ta na'ura ta dinga muna tutsu har karatun ya tsaya. To daga nan ne da na kwance sirdi dawowan yake son ya zama aiki, amma dole in zo za mu iya da shi insha Allah. Saboda ai karatun ba ai komi ba ma. Ba mu zo inda muke son mu zo ba. Insha Allah zai zo, za a yi da sashi in Allah ya yarda.
Na, amma karatu yana fita fes.
To Allah ya yi muna muwafaka. Na gode sosai.
Na'am, Allah kai ya gajiyar da kai malam.
Amin amin, ina godiya, ina bara addu'o'in ku.
Na'am, insha Allah.
To na gode.
Allah ya kai.
Amin amin, na gode Malam Mustafa. A gaida mini sauran muminai.
Na'am.
Na'am. Tayyib.
Na'am, insha Allah.
Fi amanillah. Lalle Malam Hassan, Malam Mustafa ya so ya kwanto kura. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Wa ke magana?
Maulana, barka da dare.
Barka ka dai Maulaka Hussein. Na'am, wa ke magana?
Kana magana da Abba Tahir Al'alawi.
Malam Abba Tahir Al'alawi Sharif, barka da warhaka.
Barka dai.
Na'am.
Da farko dai ina jaddada mubaya'ata ga Annabi da iyalan gidansa.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu Ahlul Bait salamullahi alaihim.
Tsinuwa da la'ana su tabbata kan Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila, hayyakallah.
Malam, ina neman wani ƙarin bayani ne.
Allah ya sa na sani.
Malam, kamar yadda yake a manhajin ana so mutum ya yi karatu ne ya kai matakin marja'iya, idan kuma bai ba ya samu wani marja'i ya makale mai yake takalidi da shi.
Na'am, ina ji.
To malam, abin da ke faruwa kamar a nahiyar mu akwai shi'an mu da sallah masu alwala ma ba su iya ba, daidai da Mafatihul Jinan akwai wanda ba su ma taɓa karanta shi ba malam. To su kuma malam, su me makomar su kenan?
To, na farko dai maganar da kake cewa ana son mutum ya zama mujtahidi ne, in bai zan ba ya zama ya makale ga takalidi, ba iya shine mawqif din ba. Akwai na biyu, akwai martaba ta ihtiyadi wadda tana kusan ijtihadi. Sanda mutum ya kasa wannan martaba din, to nashi ne ya dawo yayi koyi da malami, shine wanda yake faqihi al-jami'u li shara'it.
Na'am.
Duk wani aiki da mumini da wani bawa zai yi wanda babu ilimi a ciki, Allah baya so. Ba a bauta ma Allah da jahilci. Kuma da gaske mahi yawan 'yan shi'a irin ƙasashenmu muna shi'a ne ga aksariyansu a aƙida ash'ariyawa ne, a mazhaba malikawa ne, ba su canza ba. Da yawan su wasu ba su iya alwala ba.
Eh malam, abin da ke faruwa ke domin ni akwai yaran da na sha haɗuwa da su, wasu yaran ma kawai haɗuwa muka yi da su, nace da su to tunda misali ni ina da lokaci ku zo muke yin karatu, amma tun ran farko sai da nace da su amma daga makaranta fa sai an hana ku mu'amala da ni. Kuma malam, ƙarshe abin da ya faru kenan.
Eh, da gaske ne, saboda kamar shi'anci na samun yaƙin cikin gida da zagon ƙasa a nahiyar mu.
Na'am.
Saboda malam, kwanaki akwai wani yaro da kuka yi posting a nan pejin, na ga yaron yana zagin ku, to yaron ba shi ba, yayansa. Na taɓa cewa ya zo mu karatu, to ranar ka sa wani karatu sai yaron ya zo yana zagi, yana cewa ƴaƴan zina, to ba ma Yaron shi na ya zo.
Na gan shi. Na gan shi.
To yayansa malam, yaron. Yau yayansa na taɓa cewa yaron yayansa ku zo mu karatu kusan me shi an ci. Ƙarshe sai da aka raba su ni.
Na ga wannan zagin nasa ya iso da ido na, na gan shi, na karanta shi. Me muka iya tun da dai akwai ranar hisabi wanda za mu zo gaban Allah. Su in muka zagi maƙiya Ahlul Baiti su ce ba mu da tarbiyya, gado haka muka koyo gidajenmu, amma kuma su suna da zagi nau'i daban-daban da suke muna. Mu ne in muka zo wajen zagin maƙiya Ahlul Baiti, nan ne ake cewa mu masu zagi ne, nan ake cewa marasa tarbiyya ne mu, amma mu ana iya zage mu. Za a kira mu ƴan kwangila, ƴan shi'an London, ƴaƴan zina, komai suna gaya muna. Wallahul musta'an. Na'am.
Amma abin da suka faɗa kenan, dan ka ko kwanaki abin da ya faru na shahadar Sayyida Zahra da muka dinga posting a media sun zazzage mu. Su kuma da aka zo kan nasu, wanda ya taɓa jagoransa shine daidai.
Eh, haka ne. Sai to ai kaga yanayin shine zai gwada maka in ka auna a mizani wa ke addini. Mu muna yin namu ne a matsayin ibada, kuma muna koyi da a'immatul athhar alaihimus salam. Amma su kuma da ba sa son mu yi, su sai su zage mu. Su ba laihi ba ne zagin mu da ci muna mutunci da yi muna ƙazafi da yi ma iyayen mu ƙazafi da abin da ya kama da wannan, su ja'iz ne. Mu ne in muka la'anci Aisha ko muka la'anci Abubakar, sama za ta faɗo. Allah ya yi muna jagora. Daɗin lamarin za a je kiyama. Ba komai insha Allah.
Amin, amin.
Mun gode sosai Sharif, ina gode. Na'am. Tafi zancen ka.
Na'am. Yawa malam, sai musamman abin da ya shafi littattafai daga na shi'anci malam, suna mana wahalar samu. Dan kamar ni ma in dai ba wai wani ne muka yi magana da shi kamar zai zo daga Iran ko kuma wasu daga cikin malaman shi'a na kai musu ziyara na kai shi da shi na samu wani littafi, malam sukan mana wahalar samu. Tafsirin Ahlus Sunna ba daga kasuwa za ka samu ka siyo.
Daga dalilin da ya kawo haka, raunin da ke ga al'umman mu ne wajen neman ilimi, ba abu ilimin ne, ba a buƙatar shi kuma. Ni akwai wasu shekaru baya waɗanda na yi sai da littafi, kuma ina ɗaukar littafi in kai shi har Zaria a baya, na ɗan yi sana'an shi, sai da hanyoyin samun shi. To amma kaga lokacin in aka gayyace ni irin wani program, nikan biya da littafai. To amma daga baya sai na fahimci an fi sayan zobe da hotuna, ba su da sha'ani da littafi. Wannan yasa in ka sayo littafi ka kawo, wa zai saya? Ina tuna akwai wata ran da na samu wani sa'a, na samu Usulul Kafi complete, kutubul arba'a haɗaɗɗu, sama ga kwafi 10 na samu, katan 10 kowanensa cikin kwalinsa. Amma ina ganin duk nahiyar nan namu na san mutum ɗaya, wani almajiri na sai guda. Duk Zaria na kai su da Kaduna na sayar da su. Saboda haka ai in an damu da addinin ne ake sayan littafin addini, ba a karatu. Yanzu duk da ka samu wani matashin basalafe ya shekara 3 yana izala, to zaka iske yana ya iya kitabu tauhidi, ya san Bulugul Marami da duk waɗansu irin sifatu sallati Albani. Kana taɓa zaka dinga, amma mu namu ba haka suke ba, waƙoƙi kawai suke yi.
Wallahi a to ni kasancewa gidanmu na taso malikiya ma ake, ni tun kafin na girma ma ina tashi ƙarshe na samu Jalalaini ne ma kawai a cikin gida wanda babanmu ya ban shi.
Na'am.
Sannan ya Sheikh, karatun da kuka yi kwanaki akan Jarullahi Zamakhshari, daga yin karatun malam da ban da tafsirinsa, amma da tafsirin bai mun wahalar samu ba.
Eh, bai da wahala. Na gaya maka illan da yasa. Sannan ka san sauran waɗannan 'yan kasuwa ɗin waɗanda ke kawo littafi kuma da aka yi waƙi'an Zaria ta tafi da waɗansu, wannan lokacin duk ya caccanza abubuwa. Saboda haka a wannan wajen da ana iya samun littafi da yawa sosai da gaske. To ala ayyi halin dai dalilin da yake kawo rauni yanzu kaga ko kasuwar littafi zaka yi cikin 'yan uwa, in kana son ka sai da littafi ka kawo littafi ko dai na addu'a ko na tsibbo, irin Dibbul A'imma, irin kaza da kaza, masu aufaku da dalasim, wannan kam su zaka ka. Amma duk wanda ya ɗauko littafin addini ka ba da labari, wallahi sai dai aje su zaka yi, ba mai raba ka da su. Ni za su yi da su? Ba su buƙatar su.
Godiya nake.
To, na gode sosai, malam.
Allah ya riko da.
Da ina godiya. Hayyakumullah. Sharif, na gode sosai. Ai inda ake karatu ne ake sayan littafi. Ilimin bai da muhimmanci. Assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam. Allah ya ƙara lafiya, malam.
Amin, tare da kai. Wa ke magana?
Na'am. Abokin Muhammad Sani daga Potiskum.
Abokin Muhammad Sani Potiskum bai wakiltar sunanka, sunanka muke buƙata.
Sani daga Potiskum.
Kai ne Sani?
Sunana Muhammad.
Okay, Muhammad wa?
Abokin
Ka rabu da abokin kawai, mun fahimta. Na'am, to muna jin ka.
Na'am, har muna tambayoyi ne akan ɓangaren alwala. Hello?
Ina jin ka, muna jin ka insha Allah.
Na'am, malam, kamar yanzu ɓangaren alwala, me yasa wasu masauyin wasu gare shafa suke, wasu kuma suke wanke kafa noma?
Kamar wa'in mai mazhabobi irin Malikiya da mi?
Malikiya, Shafi'iya.
Eh, dan suna batattu ne, dan suna batattu ne, ba su bi iyalan gidan manzon Allah ba, Allah ba ya hana su muwafaka, ba su tawfiki har abada. Wannan shine illa.
Na'am. Kenan wanne ne gaskiya a cikin su?
A'a, wanda ahlul baitin nubuwa ke yi, wanda Alqur'ani ya faɗa, shafa ake yi, ba a wanke kafa.
Yani haka ne wannan. Na'am. Na'am, sai kuma game da sallah. Sai kuma me yake sa wasu suke fidda ƙabli da ba'adi cikin lamarin nasu?
Ban gane wasu ke hiddawa ba, kama a kake magana.
Eh, kamar yanzu in za su taimaka, in kai kaza za ka yi ƙabli, in kai kaza kuma za ka yi ba'adi.
Akwai gyaran sallah idan ta samu halal, amma mu a istilahin mu na mazhab Ahlul Baiti babu wani abu mai suna qabli da ba'di. Kamar qabliya ko ba'diya, amma muna da sajatai sahau, muna raka'atul ihtiyat da abin da ya kama da wannan, su muke da su, amma dai irin wannan istilahin na qabli da ba'di ba mu da shi. Amma ko a ɓangaren Ahlul Baiti akwai hanyoyin gyaran sallah in ta samu halal. Na'am.
Na'am. Na'am. Na fahimta. Sai kuma batun akan sallar Juma'a rama.
Me kake tambaya akai?
Na'am, ita kuma ta, na'am, sallar Juma'a.
Me kake tambaya akai?
Na'am, to shikenan, na ji.
Nace me kake tambaya akai?
Na'am, sallar Juma'a kuma ta inganta ne ko dai a
Haba, ya maganan ta inganta? Ai wannan ba tambaya ba ne. Yalla cewa za ka yi wajibi ce yanzu ko ba wajibi ba ce, shine magana, ba wai ta inganta ba.
Na'am, gaskiya ne.
Muna itikadin da ita da sallolin idi biyu suna zamowa wajibi ne lokacin imami masumi, lokacin da ba imami masumi ba wajibai ba ne waɗannan.
Na'am, manzon Allah kenan.
Shikenan, saƙon ya isa insha Allah.
Hello?
Eh, nace sako ya isa in Allah ya yarda. To, insha Allah.
Na'am, na gode.
To, mu ma mun gode, mu ma mun gode. Na'am. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum ya Sheikh. Barka da dare.
Malam, ko yanzu ba mijinka, kaga duk da ka katse mana karatu, duk ka saurare ni, duk da ka katse mana karatu muƙaddiman mu, amma kaga hayin sautin ka bai daidaito ba, ba a jin ka, katsewa maganan ke yi. Hello? To, ina ga inda kake matsalan service na gare ka. Salamu alaikum. Shi ne hana mu mu yi muƙaddima ɗazu. Yanzu kuma bai samu hanya ba. Salamu alaikum. Mu taimaka mu wannan shi ma wani ya shigo. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ajib. Salamu alaikum. Na'am. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Salam.
Na'am, wa ke magana?
Yawa, Umar Basira Rafi.
To, muna jin ka, Malam Umar Basir.
Shin tambaya, shin a lokacin da mutum yake azumi haka, yayin kasaru haka, shin akwai adadin kilomitar da zai iya gane cewa wannan daga kasantuwar guri haka yakan gari haka, maimakon a ce sai mutum ya fita da gari haka sauransu dai haka, irin wannan, akwai adadin kilomitas ɗin da mutum zai ɗauka daga sannan ƙasar da zai fara yin ta ne, ko kuma misali in aje azumi ne, misali zai ajiye adadin kilomitas ɗin da in ya kai zai iya ajiyewa? Shine tambayar.
Ka yi tambayan dudunkule ƙwarai. Nan in kana tambaya ne shin akan abin da yake sa inda haddin da zaka aje azumi, koko kana irin tambayan wani wahami da ke zo ma wasu na tahiya in ta zama gajera, ya zama zangon gajere ne, kamar irin wanda bai wuce kilomita 40 ba tsakaninka da garinku? Menene yake tambaya akai?
Tambayar duka biyun ce, amma bari kamar yadda za a ɗan
Ba da ka yadda duka biyun ne. To faɗi, faɗi.
Kamar idan azumi ne, kamar idan azumi mutum ya ɗauka, adadin kilomitas ɗin da mutum zai ɗauka idan ya kai wannan kilomitas ɗin ya ajiye. Ma'ana ina azumi na zan ɗau, na fara tafiya, to shin wannan tafiyar da na fara yin ta ne kawai shikenan, ko kuma akwai adadin da sai mutum ya kai wannan tsayi, sai tafiyar ta kai wannan tsayin sannan zai ajiye azumin da farkon kenan?
Eh, Allah cikan malam, kana ji na? Duk tahiyan da ake yi ma aka kasarun sallah, ita ce wannan tahiya ake yin kasarun azumi, ake aje azumi. Ma'ana duk tafiyan da ta kai kilomita 43, ko da zuwa da dawowa ne. Kana fahimta?
Na'am.
Ko da zuwa da dawowa ne talfiqiyan, ya zama bata kai 43 ba in ka tafi miƙe, sai dai kamin ka dawo zuwa ya tafi 21 misali, ko ka gane, da dawowa ka zai baka 40 da wani abu. To wannan tana da ƙasarun sallah, kuma wannan tahiyan tana da ƙasarun azumi. Ban sani ba.
Kamar
Kamar mi? Faɗi.
Kamar dai ba ɗan fahimce ni ba yadda nake.
Na gane, zan maka magana har mu ƙare. Saurara ka ji malam, saurara ne. Tambayan kana da gaɓoɓi ne. Yanzu ta farko kana tambaya haddin da ya kamata a yi ma ƙasar tukuna, ko ba shi muke nema ba? Eh, to wannan shine haddi. To idan kana da azumi, yadda ka san in za ka yi balaguro kana fara yin ƙasarun azahar da gida ko sai ka kama hanya? Eh?
Na'am, sai mutum ya kama.
To haka ne wannan ƙasarun ta azumin baka aje ba, zaka wayi gari ne a garin da kake da azumi, sai in ka kama hanya ka kai haddin da ko da ka dawo kai matafi ne.
Na'am.
Ka gane maganan?
Na'am.
Kenan daga sadda ka bar garinku da kilomita 20 da wani abu, tahiya ta kan kama, ko fasawa kai ka dawo, kai menene yanzu? Ka yi tafiya, ka cika haddin shar'i wanda ake buƙata na ruhusa ɗin ajiye azumi ko kuma yin ƙasaru. Ka gane maganan ko ba gane ba?
Na'am, na fahimta.
To bari in warware maka wani shubha da suka faɗa a ciki. Mu ɗau misali irin gajerun zangugguka. Ban sani ba wani gari ne yake da irin wannan zango a Kano inda ka sani, wanda yake da irin zango ne bai wuce kilomita 40 ba.
Na'am.
A ba na'am ba, ina tambayan ka ne, ni ban san yankin ba. Ina tambayan ka wani gari ne tsakanin shi da Kano ke da irin wannan zangon?
Yalla baka ji na.
Ya.
A to ba Kano kake ba, malam.
Ina ji, ina ji.
A Malam Basir, ba Kano kake ba kenan. Bari mu ɗau
Na daga a tsakiyar Kano.
La la la, bari zancen da Allah. Muna maka magana garuruwan da ke gehen Kano waɗanda tsakaninsu da Kano kilomita 40 ne. Su muke maka magana, ka ce gaskiya kuma ka ce Kano kake. Bari mu ɗauki wani misali, tafiya irin wadda take tsakanin Kaduna da Zaria.
Na'am, na'am.
A yanzu na bar zancen da baka sani ba. Bari mu gaya mutane, tahiya irin wannan wadda take tsukakkiya, to wanda yake Kaduna sai zai je Zaria. Wa'yansu suna faɗawa ishtibahi akan irin wannan, suna ga zango ne ƙarami wanda ba zai aje azumi. A akwai dalilan da zai sawa dole sai aje azumi, domin shi tahiya ce ta shari'a. Misali, idan kana son garka aje azumi ga irin wannan zangon, ko wanda ya fi shi tsawo, ka bari har rana ta yi zawali. Idan rana ta yi zawali ka fita, to wannan azumin sai ka kai shi, ba a aje shi. Dan ka bar gida ne kamin zawali, bayan zawali. Kana da ruhusa ɗin aje wannan azumi a wannan ini ne in ka fita gida da safe kafin zawali. Amma in ya zan bayan zawali ka fita, wannan azumin sai an kai shi. Sannan damarka ne idan ka yi irin wannan balaguron Zaria Kaduna, ka tafi ka dawo kafin zawali, shi ma wannan wurin in baka ci komai ba kana iya ci gaba da azuminka. Amma in har ka kuskura zawali ya same ka kana Kaduna ka je Zaria, zawali ga tafiyan da ba ta saɓan Allah ba, ba hidindimunka ba ne na rayuwanka na tafiyanka, har zawali yayi ma a can, kai matafi ne, wannan azumin babu shi. Khalas. Malam Umar, ina ga wannan nan abubuwan ne da kake buƙatan ka warware, tambayan ta ta'azzara. Kana tare da ni?
Ya Sheikh, insha Allah.
Yalla, su ne abin da kake tambaya ko ba su ba ne yalla?
Na'am, su ne insha Allah.
Ka tambaye mu yadda za a yi a aje azumi, lokacin aje azumi, ba haka ba ne? Na gaya maka iya zangon da ake buƙata da kuma yadda za a yi aje azumin. Ba da gida za ka tashi tunda sai ka kama cin tuwo ba, ka ce ai an jima balaguro gare ni, dama yau ba azumi. A'a, sai ka kama hanya. Ka fahimce ni? Sannan idan wannan zangon komi ƙanƙanta ne, misali ya zama mahi ƙanƙanta ne na kilomita 40 da wani abu ne, to idan ya zama cewa ka yi wannan tafiya har zawali ya same ka a can, wannan fa azumin babu shi. Ko ka yi shi sai ka ranka shi, kai matafi ne. Amma damanka ne ka je ka dawo kamin zawali, kana iya ka ci gaba da azuminka. Sannan in ka fita garinka bayan zawali, wannan azumin za ka cika shi. Ka gane? To, fi amanillah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Malam, ba ma jinka. Salamu alaikum. Ka canza layi haba. Kana ta makalewa. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Allah gafarta mana.
Na'am, wa ke magana?
Ibrahim ne daga Katsina.
Malam Ibrahim, Malam Ibrahim Katsina, na'am.
Alhamdulillah,
Na'am.
Akwai tambaya guda ɗaya.
To, Allah ya sa na sani.
Tambaya ta guda ɗaya shine kamar, Allah gafarta mana, kamar yadda na ga kwanan abin ya zama kamar wani yayi. Kamar ana yawan kamar hadisin nan da ake na
Nami.
Salman Farisi da ake nuni gare shi. Cewa addinin nan ko ya ɓata, ko addini ko ya tafi, wannan Surayya za su kwakulo shi, za a dawo da shi wannan duniya. To ana yawan hujjance mu, mutane suna yawan kawo shi ga kallon kadiya daular Iraniya, sannan kuma mu muna kallon abin ta fuska biyu, muna ganin kamar Akwai malamai da suka tsayo ma aƙida da tafarkin a'imma tuƙuru. Wannan kuma tafarki ne na siyasa da sha'anin abin da shafi dai taɓo nan taɓo nan. To kuma sai na ga mutane suna yawan jirga shi akan daula Iraniya.
To, ai riwayan da kake magana, riwayan da take cewa law alaqal iman bi surayya latanawalahu ne ko lanawalahu rijalun min al-faris ne, ina ji kamar haka. Salamu alaikum.
Mafi yawanci ba haƙiƙa amma ai ga wannan. Ba haƙiƙanin ana kore haƙiƙanin shi an ce ma misali da tashayi na gidan ayyana a'imma. To amma mutane da in ko addu'a ce kai kawo wani abu kace ai Iran addu'a tana fama da kaza, sai a ce ina ai kaza kaza, sai a ƙarshe kamar wani makiyin daular ne ma da sauransu, sai kai ana gwada maka cewa ita kararriyar daula ce da kaza da kaza dai.
To.
Kamar daula ce ta sahibul asar da zama ita ce wadda ba ta ketuwa.
Daga farko akwai ayan da Allah subhanahu wataala yake cewa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Allah ya faɗa ma jama'an da ke gaba Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya ce idan suka juya baya Allah zai musaya waɗansu mutane ba su ba, sannan kuma waɗannan mutane za a musaya ba za su zama wa ɗaya da ku ba. Wannan maganganun akwai ababuwan lura a cikinsu, sai dai duk sanda irin magana kama da haka ta zo sai ka iske mahangogi na siyasa irin na aɗifa su suke yin yawa a ciki. Ba wai babu wani abu mai kama da gaskiya a kai ba ne, amma fassara abubuwan da mahanga irin ta siyasa shine ishkali. Misali, idan ka kalli tarihi na musulunci gaba ɗaya, za ka ga duk waɗanda suka taka rawa akan addini ɗin ba Larabawa ba ne. Kuma abin al'ajabi da duk waɗanda suke imamai na riwayan ahli sunna, za ka tarar da su dukansu Farisawa ne. Duk wasu imaman maluma na ahli sunna na tafsiri Farisawa ne, na luga Farisawa ne. To, ko a yau ɗin da ake a siyasan duniya, za ka lura da cewa cikakkun ahli sunnan gaba ɗaya sun zamo a zanabu ɗin Isra'ila da Amerika. Wannan wani abu ne wadih. Waɗanda ke iya nuna ma Amerikan yatsa da Isra'ila shine waɗannan Farisawan ƙasan Iran. Amma inda matsalan yake zuwa shine fassara irin waɗannan ababuwa bisa ga aɗifa. Ina ba ta mala ya fahimce ni da mahanga irin na siyasa. Bari in baka misali. Akwai wani riwaya wadda take magana akan raya ɗin baƙaƙen tutoci da za su zo daga Khurasan, wadda ake cewa runduna ce ta Khurasani. Wannan riwaya ce mu'tabara a duniyan Shi'a. Banul Abbas da wannan riwayan suka yi amfani da suna son su kifar da gwamnatin Banu Umayya ƙarƙashin jagorancin Abul Muslim Khurasani, suka ƙullo irin wayannan baƙaƙen tutoci cewa Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan wasu baƙaƙen tutoci da za su zo daga Khurasan. Kuma a ƙarƙashin wannan riwayan suka yi farfaganda suka kayar da Banu Umayya. Amma kaga duk da shi sunan shi Khurasani, duk da daga Khurasan ɗin yake, ya ɗauko baƙaƙen tutocin, ba shi ake magana ba, shi ba ne, ba shi ba ne. Ina sai gwada muku da ake lu'uba ɗin siyasa da irin waɗannan riwayoyi ɗin. Mu kuma waɗannan ababuwan ne muna son komai ya zama da yadda yake. Kaga a baya kenan wannan tutan an ɗaga ta, kuma an yi wani jagora da wannan sunan. Amma yanzu zahirin lamari ga abin da yake tabbaci a gunmu, wancan Abu Muslim al-Khurasani, shi ɗin ne Khurasani da ake magana. Wayannan tutocin da aka ɗaga Aka kayar da gwamnatin Banu Umayya, ita ɗin ce ake magana? La, ba su ba ne. Riwaya tana nan tana jiran wa'annan mutanen, ba su zo ba. Duk da wasu sun yi amfani da riwayan kuma sun cimma manufarsu. Yalla mala ya fahimce ni. To duk irin wa'annan riwayoyin da ke magana irin wannan, haddade su suna da mushkila, saboda wata tahiya ce mai nisa. Zan ƙara kawo wani misali. Lokacin da Ahmadinejad ya dinga takon saƙa da Isra'il, ana ganin kamar za a yi, kamar za a yi, kamar za a buga, kamar za a buga, sai irin wa'annan malaman masu azarbabiyan siyasa suka yi wuf, suka ce ai Ahmadinejad shine Shu'aib bin Salih, wanda zai zamo wa mataimakin Khurasani. Suka fassara labarai ɗin Iran da shine al-Khurasani. Kwana nawa aka yi ta ɓarke tsakanin waɗannan? A turasu ɗinmu babu magana a samu matsala tsakanin Shu'aib bin Salih da al-Khurasani, babu. Saboda duk irin waɗannan talilat a siyasiyya ga irin wannan riwayoyi kuskure ne. Wannan riwayoyi amana ce ta ilimi. Duk wanda Allah ya ba daman sanin wani abu, ka faɗe su yadda suke, ka daina juya ma abubuwa da adifa irin na siyasa da abin da ya kama da wannan. Domin ko da ka fassara sai da ka ga dama, ka saurare ni malam, ko ka fassara sai da ka ga dama, in ya zan ba haka suke ba, kuma ba hakan ba ne. Da haka wayannan rijal suwaye? Maganan wani daula za ta je ga sahibul asr wa zaman, babu wani dalili. Babu wani dalilin da ya ce akwai wata daula wadda sahibul asr wa zaman salamu alaihi zai yi ungwani da ita, ƙarfinsa ya wuce ya samu gudunmu wata daula. Abinda kawai aka ce muna yana buƙatar mutum 313, ba daula ba. Saboda shi alƙawari ne na Allah, in ya zo ƙarfin da zai zo da shi ƙarfi ne ilahi, bai da buƙatar wani ya zo ya rage mai aiki da wata daular shi, babu. Wannan duk labaru ne na 'yan siyasa. Sannan wani kuskure da mutanen mu ke yi, la'akari da cewa irin daula fulaniya ko wani kaza ya wuce kaza, a'a, shi baka ga ya aiko annabawa bai bari an kashe su dan ba su da gaskiya ne. Ina ba Allah ya yi alkawari ba, ya ce wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin? Da aka kashe annabawa ya saba musu alkawari? Na'am. Da aka kashe annabawa, Allah ya saba musu alkawari ne? Amsa a'a. Akwai taimakon Allah a haka din, domin akwai abin da za ku kyama, ku ba ku san alkhairin da ke ciki ba. Saboda haka in mutum yana tahalilat in wani abu bai faruwa, to na aka mai ba zata. Shi Allah subhanahu wataala babu wanda ya isa, ba a mai cilas. Sannan bayan ba a yi ma Allah cilas, garka ce ga abin da baya yi. Babu wani daular tafi ƙarfin ta faɗi, la samaha Allah, babu. In kuma ka ɗauki wannan, to ana iya maka ba zata, la samaha Allah. Akwai abubuwa da yawa nazariyat yanzu har wanda ke yunkuri da haƙoran kayan da gwamnatin Iran, irin Saudiya, Imarat da sauran ƙasashen Larabawa ɗin nan, faɗuwar wannan daula musiba ne a kansu su kansu. Faɗuwar wannan daula musiba ne ga duk 'yan shi'an duniya, sai ta shafe su. Ko ina kake sai ta shafe ka, ko kai tsaye ko ba kai tsaye ba, amma sai ta shafe ka. Ba za ta faɗi salon alun ba kawai a watsi, a'a. Ka kaddara ta abin da ya faru a nahiyar mu na faɗuwar Libya zai yi arha da sauƙi daga faɗuwar Iran. Amma kada wani mai ya ɗauka irin wa'annan maganganu irin na adifa, ba za a iya kaza ba, a kai dai ba abin da Allah baya yi. Ku yi mu yi addu'a Allah ya kare wanga bala'in. Da haka babu wani daula da aka ce wannan daula wai ta nan sahibul asar zai ɗora, ƙarya ne, babu ta. Babu wata daular da aka ce ta nan zai ɗora. Daula ce ta samu, daula ce wadda kuma a yau tana taka rawa hususa a wajen rigingimu na siyasa a cikin duniya. To wannan ba shi ke nuna wai daula ce da sahibul asar wa zaman arwahun al-fida yake jiran ya zo ya amsa, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Babu wani dalilin da yake nuna mana akwai wata daula da ta nan zai dora ita ta yi agaza mai, babu. Abinda muka sani, yana da ansar kwara 313.
Daula kuma Allah zai bashi, ko akwai wannan daulan ko babu ta. Wannan kenan. To sai me?
Allah saka, alhamdulillah, malam, na gode.
To na gode sosai. Na'am.
Na gode, malam.
Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ai, bawan Allah na ya wahala. Salamu alaikum. Kai, wannan mutum. Gaskiya malam, kiran ga naka akwai iskali gare shi. Ya ƙi ɗaukuwa ma kwata-kwata. Ya ƙi ɗaukuwa ne kiran. Wallahi, tun ba a fara ba yake kiran mu. Tun ba a fara ba yake kiran mu, kuma kiran yanzu daga ya kira ta ƙi shiga ko ya kira ba a ji ne. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam ya Sheikh.
Ta, malam, ka samu shigowa. Wa ke magana?
Barka da dare.
Barka ka dai.
Jamilu Aljabbari, Kano Dala Local Government.
Okay, Malam Jamilu Aljabbari, na'am.
Ya gari, al'amura ya?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kano Dala, na'am.
Lafiya, Allah ji kan iyaye.
Amin, amin. To, amin, na'am.
Ina da tambaya. Tambaya ta shine, bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, addini ya rabu kaso biyu. Ɗaya ɓangaren wasiya, ɗaya ɓangaren shura. Ɓangaren shura sun karɓe iko na mulki. Ɓangaren wasiya suka riƙe khilafa ta ilimi. Na'am, masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam na Madina.
Kafa. Ba a jinka. Malam, ba a jinka. Malam, ba ma jinka. Wallahi, shi ya hana mana mu yi muƙaddima, sai yanzu ya samu shiga. Ban san ko kira nawa ya ba. Ba a ji ne. Malam, ba a jin.
Insha Allah, za mu haɗa gaba.
To gaskiya kan ba a jin ka, duk abin da ka faɗi ba a jiya ba. Amma yanzu in kana iya maimaita, maimaita. Yalla yanzu sautin yayi.
Na'am, na ce bayan manzo sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, addini ya rabu kaso biyu.
Ka faɗi wannan, ka je kai tsaye, ka je kai tsaye. In ka faɗi wannan, mu je gaba dan sautin ya lalace.
Masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam wa yake gudanar da sallah, ɓangaren shura ne ko kuma ɓangaren wasiya?
Abubakar yake ba da sallah a masallacin bayan da suka ƙwace khilafa ko?
Na'am.
Eh, shi ke ba da sallah.
Imami yana bin sa sallah ko kuma?
Imamu Ali baya bin sa sallah.
Na'am. To a cikin gida yake yin tasa ko kuma sai daga baya fita masallaci?
Masallaci yake yin sallansa, amma baya bin sa sallah. Kana iya ganin wannan in ka so ka nemi ga wani tafsiri na Shi'a da ake kira, oh Allah, ina zuwa. Wannan tafsiri din yayi maganan Imamu Ali alayhi salam yana yin sallar sa ne shi kadai, baya bin Abubakar da Umar sallah. Duk sanda suka yi sallan su yakan fita masallaci, amma shi yana yin sallah ta ne shi ɗaya. Inda yalla zan ga tafsiri ɗin da wuri, Tafsirul Qummi, na'am. A cikin Tafsirul Qummi, da yake na ɗan yi ma wasu kutub canjin wuri, amma bari mu gani ko za mu gani in karanta ma tun da kai ahalin abin ne. Yalla kana iya buƙatan dalili.
Na'am.
Bari in ga in zan gan shi wurin. A juzu'in shi na juzu'i na biyu ne. To in Allah ya sa na gan shi da wuri, to zaka gan shi yanzu, zaka ji wurin. Duk da dai yanzu ban gan shi ba.
Na ga juzu'i ɗaya ɗin, amma dai ban san ina na wurga ko na yi nazarin ɗayan ne na jefa shi wani waje. Ban gan shi ba.
Na'am. Insha Allah.
Da na so in baka shi dan kai ahalin abin ne, yalla kana, amma dai a cikin me yake da suna a Tafsirul Qummi ya kawo maganan cewa Imamu Ali alaihi salam yana yin sallah ta ne shi kadai, baya bin Abubakar da Umar sallah. Shi ɗaya yake yin sallarsa. Kuma wallahi kaga iko Allah, ban ga littafin mu, na ga juzu'i na farko, ban ga juzu'in na biyu ba. Tana yiwa sai daga baya in gan shi, to amma dai gaskiya ban gan shi ba. Juzu'i cikin juzu'i na biyu ne wannan, na ɗaya ɗin ne, wannan na ɗayan ne. To ban ga na biyun ba, kuma maganan tana cikin juzu'i na biyu ne. Saboda haka Imamu Ali alayhi salam shi ɗaya yake yin sallarsa, baya bin Abubakar da Umar sallah. Ban ga littafin ba, ban gan shi ba, ban gan shi ba. Rubbama ko tana yiwa la yaro ya ɗauki littafin, ban sani ba, rubbama. Na'am, insha Allah. Malam, wannan shi ne tambayan ka? Hello? To, ina ga malam ya bari mu ɗau wannan. Saboda ban ga a juzu'i na biyu ne, lalle da na gan shi da na karanta maka wajen. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Barkan ku da dare.
Barka ka dai, wa ke magana?
Yahaya Abdullahi Bauchi.
Malam Yahaya Abdullahi Bauchi.
Barkan ku da lafiya, ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah.
Na'am.
Tambaya muke da ita guda ɗaya.
To Allah ya sa na sani, hankali na rabu. Mu je, ina jin ka.
Wai suwaye ne Hakikanin mataimaka Mahadi, Imam Mahadi a daren?
Ya kamata in ga littafin. Haƙiƙani fa kace, haƙiƙani dukkanin wani mumini mukhlisi mataimaki ne ga sahibul asr wa zaman, amma yana da waɗansu mataimaka keɓaɓɓu ƙwara 313, waɗanda kuma ambatonsu ya zo a cikin littattafani daban-daban na Shi'a da ƙasashensu duk an gayi. To amma ban san menene yake magana da haƙiƙani ba, ban gane ba. In akwai ƙarin bayani ka muna.
Abin da nake nufi, akwai wata aya a cikin Alƙur'ani ana cewa aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'a.
Su ne waɗannan mata ansar ɗin sahibul asr wa zaman. In lokaci yayi, a duk inda suke duniya Allah zai haɗa su wuri ɗaya. Kai, ban ga littafin nan ba.
Na'am.
Na'am.
Gaskiya.
A duk inda suke Allah zai tattaro su su haɗu a Makka su mai mubaya'a. Nan zai zama wa mafarin aiki in Allah ya yarda. Mashru'ul mahdawi daga wannan lokaci zai fara kuma insha Allah.
Gaskiya ne, to Allah ya taimaka.
Amin, amin, insha Allah. To malam, nagode sosai. Assalamu alaikum. Wannan kiran ya katse. Muna da lokaci ne? Na'am, bari mu dan ba da lokuta ko minti. Na'am, malam, kiran ya katse. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana? To Malam Umar, muna jin ka.
Na'am. Ya ce kafin yi tambayar haka, akwai wani da ya kira, ina son ne tuni ne haka. Wani ya kira rana ita wata yake cewa insha Allah dai dama ba shirin kar a bari ta kwana ba ne. Amma insha Allah maganar rabon gado yake shiga ya lissafo masu kake shiga insha Allah ya jira aka sati zuwa.
Wannan ya tambaye ni ne akan kasan kadiya ce ta rabon gado, ba aiki ne da ake yi ko yaushe ba, kuma ba kowace mas'ala take tare da kai ba. Ya tambaye ni ne a wannan ƙurewar lokaci da ba zai ba mu damar mu yi magana ba awwalan. Saniyan kuma mas'alar rabon gado ga irin ƙasashenmu ko a irin wa'in majalis namu ba ta tafiya kaifi ɗaya. Tana da buƙatan janibin sunna da janibin shi'a ne. Domin na tabbata mai wannan tambaya ƙadiyan ba ta 'yan shi'a ba ce, ta 'yan sunna ne. Yalla sai dai ya ilmantu da ita, amma ba ta amfaninsa. Don waɗanda mas'alan take da su Ahli sunna ne. Yana maganan cewa mata ce ta mutu, ta bar uwa, ta bar 'yan uwa. In ban manta ba, a ran nan haka ya tambaya ko? Yawwa. To a hali irin wannan, su gun ahli sunna, 'yan uwa li'ummai na iya gado tare da uwa, amma a gun Shi'a uwa ce ke da gado a nan. Tunda babu far'ul waris, ma'ana ita wadda ta mutu ba ta da ɗa, ba ta da ɗiya, ba ta da miji, babu uba, babu far'ul waris, babu ko wanda ke gado da asali. To a wannan halin babu abin da zai kai uwa ta yi gadon sudusi. Da haka uwa a gun mazhaban Ja'fariya za ta yi gado ne akan 1 bisa 3, sai a maido mata rabo biyu fardan, ita za ta kwashe gado. Ɗan uwa baya gado tare da uwa a gun mazhaban Ahlul Baiti. Kana ji na? Duk tambayan ka tunatar da mu ne. Haka ne? Kana ji na? Aha, to amma su a gun su, gun ahli sunna, irin kadiya mai kama da wannan, an ka rashi far'ul waris, an ka rashi kuma asalul waris, irin an rashi uba, an rashi kaka, duk babu su, ba uba, ba kaka. Ka gane ko? Sannan a can wancan far'ul waris, an rashi, me yake da suna, babu miji, ba miji, na'am, babu ɗan ɗiya, da jikan jika duk babu. To a wannan hali suna gadar da ‘yan uwa li'ummai tare da uwa. Ka fahimce ni yalla? Duk da tambayan ba naka ba ne. Su a nan ana saba, amma mu a gun Shi'a, ɗan uwa ba zai gado ba tare da uwa. Ita uwan nan za a maimakon a tahi kasan faralinta sudusi, to nan za ta komo ma, maimakon ta sudusi, za ta komo sulusi. Sannan kuma tana da hijabul, ta yi hijabul hirman gawa, ga ƴan uwa, ba za su yi gado tare da uwa ba. Da haka sai a raba dukiyar, maimakon kaso shida, sai a raba ta uku. A ba ta ɗaya fardan, a ba ta biyu raddan. Shikenan, kowa ya wace ya yi addu'a. Ka fahimta?
Insha Allah. Sannan sai, na'am.
Ina jin ka.
Na'am, sannan sai tambayar ta, insha Allah.
To, ina jin ka.
Sakamakon kamar mutum da ya saki hankalin shi haka, ko ta ɓangaren larura haka, ko ta ɓangaren a ce dai an masa sihiri haka da wani abu mai kama da haka dai. Sai ya zamana sallarsa da azuminsa, in ya dawo cikin lafiyarsa kenan, ya zamana na wani kwanaki ne ya ɗauki ya samu wannan larurar. In ya dawo, shin wannan sallolin nashi da ko azumi haka sukan zama wajibi ne akan shi sai ya rama sakamakon?
Ka gane tambayan ne? Ka gane tambayan ne? Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, yana tambaya wanda ya samu taɓin hankali, sai ya zan bai yi azumi ba. To, wai daga baya wannan azumi wajibi ne ya ramka shi ko ko a'a? A'a, ba zai ramka wannan azumi ba. Tunda misali idan har hauka ce ta zo ta rufe, take rufe, mai rufewa, ta zo ta rufe ƙwaƙwalwan, aka ƙare Ramadan gaba ɗaya bai da hankali, bai wajaba a kai ne ba. Dama an ɗauke alƙalami daga na bacci sai ya farka. Yadda yaro bai rama azumi, haka shi ma wanda aka ƙare Ramadan yana cikin hauka bai rama wannan azumi ɗin. Na'am. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akaramakallah.
Na'am, wa ke magana?
Kana magana da Lamari daga Ghana.
Lamari, na'am. Daga Ghana. To, Lamari, yalla kana iya zaman muna lamarin ke zan na ƙarshe ga wannan zaman. Mu je, ina jin ka.
To, masha Allah. Tambaya ta ita ce akalla game da abin da yake faruwa a Kano.
Na me?
Kaga bayanin da kake yi cewa Izala ta riga ta cinye gari.
Ta ci ƙasa Najeriya ko?
Ta ci ƙasa, alamu yana nuna haka, za su riƙa ma sufaye ɗauki ɗaɗɗaya da duk wani dai Muhammada za su riƙa musu ɗauke. Gashi sun kama, sun yi amfani da gwamnati sun kama shugaban Kadiriya Na Kano.
Na jiya. Na ji.
Eh. To ka gani kuma sai suke wani fitowa suna ta karatu game da al'amarin, suna ta nuna ma duniya cewa ai gashi malamin yayi kaza, yayi kaza.
Yarfe.
Sai yana nuna gaskiya. Eh. Hasashen ka dai ya nuna haka.
Akwai wani mawaƙi na jahiliya da ke cewa amartuhumul amri bi mun'arijil liwa walam yastabinu nusha illa duhal ghadi. Na faɗa, na maimaita, kuma ina nan kan bakana cewa da 'yan shi'an Najeriya da 'yan ɗariƙan Najeriya da duk waɗanda suke ba wahabiya ba a Najeriya, akwai buƙatan su yi sa'ayi na kare mutuncinsu da makoma aƙidarsu a Najeriya. Kuma in an ka ƙi, ba fata nake ba, lalle fasatazkuruna ma aqulu lakum, za ku tuna abin da nake faɗa ɗin nan. Domin ka san Bahaushe yana cewa gaskiya yarinya ce, ba a son ta sai ta girma. Hususa akwai waɗansu bakunan da in sun faɗi ba gaskiyan ma ba a buƙatar ta gunsu. To amma dai wannan ita haƙiƙani ne, wannan ruɓaɓɓar dubara ce, raggon azanci ne, rashin fikira ne, dakusar da al'umma akan neman 'yancinsu na kare muradunsu a Najeriyance. Domin babu wani abin da yau ke da kwai ƙasa wanda yake iya kare muradun ɗan Shi'a da muradun 'yan ɗariƙa da sauran firƙoƙin addini a Najeriya. Yau Izala ta mamaye, ta yi sarakai, ta yi kansiloli, ta yi gwamnoni, ta yi 'yan majalisa, ta yi mi, ta yi mi, har yanzu kana ji suna faɗa in sun so sake president suna iya canza shi, suna da yawan ƙuri'un da za su iya kada ka zaɓe, su hauda ka zaɓe. Wannan shi ake kira waraqatu dagat. Waraqatu dagat shine ka zan ka mallaki wani abu wanda za a barka ba dan Allah ba, ka mallaki wani abu wanda za a yi ma ba dan Allah ba.
Haka ne.
Kun fahimce ni? Bari in baka wani misali wadai, kamar yanzu rigimar da ake yi da Iran, duk sadda aka yunkura a turmushe ta, in aka tuna tana da wani ɗan mashigi da kira mashigin Hormuz, za ta dance shi. To sai a tsaya ai hisabi du, saboda ita ma nan za ta shaƙe musu wuya. To yanzu Izala ta samu waraqatu dagat a Najeriya. Waraqatu dagat din shine in kai gwamna ne, suna iya ma barazanar za mu kada ka, sannan suna iya maka roman bakan da za mu iya ba ƙuri'a ka ci zaɓe. Kuma tun da kasuwar farfaganda ce, wa zai ce wa a'a? Kai ka rungume hannuwa ka ce baka siyasar ga baka samo ma al'umman nan mahita ba. Yau in ɗan Shi'a ya aza dose ɗin shi na neman aiki, wahabiyawa a ma'aikatar suna ganin dosan za su yi wurgi da kai, wallahi ba a ɗaukaka.
Haka ne.
Babu abin da ake yi. Mu ba ca mun kai da a kawo daula ba, ba ca mun kai da ai juyi, a ai juyi, amma kamin ai juyin a kare mutunci, a kare muradun aƙida. Shi ne mun ce magana. Domin ai wannan bai hana wannan, baya hanawa, baya hanawa. Yanzu misali 'yan shi'an Najeriya su zo su saman da wani motsi, wata tahiya ta siyasa, a san su da ita, a san suna da ƙuri'a, ko ba dan Allah ba, ɗan siyasa zai tsaya diba musu. Kuma za su iya kare muradunsu, ba sai sun riƙa gwamnatin ba, ba sai an shiga gwamnatin ba, a bari haɗar kaka ta zo. Amma ita wannan mai najasan ai dole dai tana mulkin ka, ka ƙi ko ka so, ita a kotunka, ita ka baka fasfo.
Ita kai ka ta baka zaman lahiyan da kake yi, da in ba dan ta ba wallahi wani sai kare ma waya yadda kai ta yi.
Haka ne.
Malam, ka ban ko duk yadda ka bore ka ce baka ba ita, tana da amfani gare ka. Dole wallahi in ba dan ta ba wani a titi zai kare ma waya ya tahe shi.
Haka ne.
Saboda mu ba mu abin da muke faɗa ba wai muna magana ga ai daula ba ne ko a yi abin da mu muke cewa kaminta a yi abin da zai kare mutunci, a yi abin da zai kare dukiya, a yi abin da zai kare muradu, shine muke kira a yi. Kuma wallahi idan ba a yi ba, Allah ne masanin gaibi, sai an yi nadama. Ina faɗa ina ƙarawa, duk wata fikirar da za ta ce muku da ku yi zaɓe ku ƙaurace ma siyasa kuma kuna cikin ƙasa ana dama ba da ku ba, wallahi sai kun yi nadama. Waɗanga mugayen radda duk sun ka mamaye yanzu, ba kana jin naji wani wawa ba yana maganan wai wannan yana maganan Bala Lau ya hito takara su dafa mai. Na yi dariya, na ce da ai mugun shugaban ƙasa. Kai tsammanin ka in Bala Lau ya zo shugaban ƙasa Najeriya, wani ɗan Shi'a zai rayu?
Gaskiya kan.
To ka gani me yasa ya hango power su a siyasar Najeriya. Sai haka wannan dubarar banza ce a rawasar da al'umma, a hana su neman yancin su. Dubarar banza ce wannan, ba fikira ba ce. Domin abin da ke da kwai shine mi aka yi na kare muradunsu. Yau ɗan Shi'a in ya je ma'aikata neman aiki, salafa wanda annan wala kai ka hana shi samun wannan aiki.
Ƙwarai kuwa.
Ba su bari. Makaranta wannan makaranta in an san kai ɗan Shi'a ne ka shiga uku. Me ya kawo wannan? Kun yi zamne kun ba Wahabiyawa dama sun mamaye kafafen hukuma gaba ɗaya. Kun koma yan kallo da ƙasar ku, kun koma kamar agolin ne a ƙasar ku. Ina mafari, ina dalili? Tun da dai daular gaba ta kahuwa yau, to a yi abin da zai iya kare mutunci yau, shi ne mu muke magana.
Haka ne. Kuma akaramakallah, kaga yanzu a Kano abin da yake faruwa. An je an sai, su Wahabiyawa sun je sun saye gun da ake yin katin zaɓe.
To, ban da wannan labari.
Mutane.
Ban da wannan labari.
Da labarin ya fito, abin da yake faruwa kenan yanzu, wai suna turo jama'ansu daga wasu jiha su shigo Kano, kuma an tura su gurin da suke yankan katin zaɓe. In suka zo kawai za su ce daga wane suke, ku kuma 'yan gari da kuke gurin, su kuma sun ƙi su yanka muku katin, za ku zauna fiye da awa 8, 5 kuna jira, su kuma suna zuwa kawai za su wuce ciki, an riga an saye katin zaɓen. Yanzu haka maganar da ake, sun buga katin zaɓe sama da wasu dubbanni, su Wahabiyawa, kuma ba 'yan cikin jihar Kano ba.
Ala ayyi halin, Ala ayyi halin, lokacin da shi murshid ɗinsu na farko ya dinga ce musu siyasa ta yi sallah muhimmanci, ba a gano kan tsiyar ba.
Jiha.
Ba a gane ba, Allah shaida ne. Wancan lokacin sa'anni ne na zamanin shi ba su gano kan tsiyar ba. Amma yanzu an ga dalili. Yanzu ga yanan sun riƙe hukuma, sun riƙe wuyan gwamnati, da sun gina kansu da kuɗaɗen al'umma, sun zama suna sawa suna hanawa, su sa a riƙe musu wanda suka ga dama, a rufe masallacinka, a kai ka gidan yari a garkame da gwamnati. Da kun ku ga ku ƴan gida kun koma agolin ne. Ina mubari na ina fikira take haka? Wannan ba fikira bace. A sake nazari. Wallahi wannan ba fikira bace, ba ta bullewa. A kare mutunci kamin a kafa gwamnati. Wannan shi da muke faɗa mu. To ba wanda zai hana mu wannan.
Akwai kuma wani sunna da na ga yanzu dai halin da ake ciki a Najeriya ya kamata dai, ni ban taɓa ji ko a tarihi bayan wannan da ya ɗabbaka wannan abun ya sake yi ba.
Menene? Menene?
Wannan aikin da Abu Lu'lu'ata ya yi.
Na me?
Ya kamata dai Najeriya dai a samu masu ɗabbaka irin wannan abubuwa da suke fuffurtawa akan ma'aiki. Insha Allah.
Ban gane maganan ka ba.
Eh, Abu Lu'lu'ata, akramakallah. Kaga kowa dai yana farin cikin abin da ya yi.
To irin waɗannan mawaƙi ba ɗaya ba ne da irin mawaƙi ɗin nake magana in na fahimce ka. Yalla kai kana magana ne irin waɗansu da ke yin wasu ababuwa, wani ya ɗauki gararin zuwa ya halakar da wani da abin da ya kama da wannan.
Musulunci ba haka yake ba, ba mu buƙatan fauda a cikin addini, ana buƙatan doka da oda. Me yasa aka sa gwamnati? Ita gwamnati wani abu ce wadda take yardadda ga kowa. Zan baka misali. Idan yanzu ɗan sanda ya zo ya kama, misali zan ba da, ka yi haƙuri, wani ɗan uwanka, ya lallasa mai duka a gabanka, yalla kana zabura ka rama mai?
Gaskiya a dai yanda ni nake ji, gaskiya ni zan iya zabura in kama mar.
To, kana da kuskure. Domin ita hukuma an sa ta ne, an sa shari'a ne domin kowa ya zo a iya nan ta hi kowa tsawo, shi zai ba mu zama lahiya. Yanzu in wani ya gina ɗaki, ya gina gida, ya kama ɗan uwanka da ya yi laifi, tunda kai jarumi ne na yadda, sai kama ɗan uwanka da ya yi laifi ya sa shi cikin wannan gidan ya ruhe, za ka yarda?
Akramakallah, ban fahimce ka ba a farko.
Kawai yanzu mutum ne ɗan uwanka ya yi wani laifi, saurara ni ka ji, ya yi laifi, sai wani makwabcinka farar hula, civilian irinka, ya kama shi kai shi wani ɗaki ne ya ruhe. Za ku yadda?
A, ba za mu yarda.
To in an kai shi gidan kurkuku aka ruhe, kana hiddo shi?
A, ba za a fito.
To wannan shine amfanin gwamnati, ta hana fauda, ta kawo istikrar a cikin al'umma. In kana ɗaukan doka a hannunka, yana haifar da fauda.
Haka ne.
Yana haifar da fauda. Ba ɗaya ba ne, wannan ƙiyasu ne ma alfariq kake so ka kawo, ba haka ba ne. Ba ma zuga mutane su dinga irin wannan aikin, Wahabiyawa ne.
Haka ne.
Na'am.
Masha Allah.
To mun gode sosai. 'Yan uwa masu mutunci, ina ganin lokacin da ya kamata in tattara in bar wajen nan yayi. Kujerar nan na zauna ta over minti 16 kenan daga lokacin da ya kamata mu tashi. Saboda haka a yi haƙuri sai wani sati mai zuwa in ina raye. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil Islam Ismail Garba yaqul, taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai na haɗe da ku a wani zama daban ba wannan ba, insha Allah. Abinda muka yi, Allah subhanahu wataala ya ɗora muna shi saman mizanin aikin mu dan alfarman hijabin Fatima Zahra salamullahi alaiha. Wannan shine ƙarshen wannan zama ɗin namu, wanda har mun ɗan ƙara da minti 40 da minti 10 sha wani abu. Saboda haka insha Allah wannan shine ƙarshen wannan zaman, in Allah ya yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga ɗan bashari, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Allah gwada mana wagga daula mu sha garari. An kau da duk ɗagutu ba ja'irai a gari, haske ya zagaya duniya an wuce haɗari, za a yi kira a samaniya zakkuwar lamari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu